ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن نبينا محمد عبده ورسوله وخيرته من خلقه, صلوات ربي وسلامه عليه وعلى سائر الأنبياء أجمعين. أما بعد, السلام عليكم ورحمة الله. Jiya ba mu kammala wannan aya ta laisal birra ba ko? To malam, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ليس البر أن تولوا وجوهكم قبل المشرق والمغرب ولكن البر من آمن بالله واليوم الآخر والملائكة والكتاب والنبيين وآتى المال على حبه ذوي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل والسائلين وفي الرقاب وأقام الصلاة وآتى الزكاة والموفون بعهدهم إذا عاهدوا والصابرين في البأساء والضراء وحين البأس أولئك الذين صدقوا وأولئك هم المتقون.
Wannan aya mun ɗauki tsawon lokaci muna fassara ta, kusan yau kwana na uku kenan, haka ne? Da haka ba za mu maimaita abubuwan baya ba, gabar da ta dace da mu ko za mu ɗauka. Wace ce gaba da ta dace da mu a wannan? Shine wa'atal mala ala hubbi. Wa'atal mala ala hubbihi yana da wajihi da yawa, amma takaitattun wajahinsa guda uku ne. Malaman tafsiri na farko suka ce wa'atal mala ala hubbihi shine ala hubbihi lillah, saboda an ce walakinnal birra man amana billah. To wanda ya ba da dukiya saboda imaninsa da Allah da kuma soyayyar da yake wa Allah ta sa baya ganin kimar dukiya, ya fi ganin kimar wanda ya bashi dukiya din shine Allah. To shine wa atal mala ala hubbihi, ma'ana ala hubbihi lillah. Fassara ta biyu, wa atal mala ala hubbihi, wanda ya ba da dukiya ala hubbihi ma'a hubbihi lil mal, tare da san da yake wa ita dukiya din. Wannan dama kowa ya san cewa dan adam, kamar mun karanta ayoyi akan haka, irin innahu li hubbil khairi la shadid wa yuhibbuna al mala hubban wa tuhibbuna al mala hubban jamma. Kuna son dukiya, wannan wani abu ne sananne, kowa ya san dan adam ya gina akan yana son dukiya. To wannan tare da san da yake wa dukiya din, amma ya iya cire ta ya bayar. Fassara ta uku shine wa atal mala ala hubbihi, ya ba da dukiya din ala hubbihi, ga wanda yake so. Kowa da wanda yake so ga yawa kyauta, yayi wa alheri, to yayi wannan alherin izuwa ga wanda yake so. Shine wa atal mala ala hubbihi dhawil qurba, ga makusantansa, wal yatama da marayu, wal masakina da miskinai, wa banas sabil da wanda suke kan tafarki. To kaga a nan sai aka fara da wal yatama saboda raunin da maraya yake da shi. Suna cewa wanda ya rasa uwa ba a kiran shi da maraya, amma wanda ya rasa uba kuma bai balaga ba ana kiransa da maraya a shari'ar musulunci. Shine sai kuma aka ce wal masakina wa banas sabil was-sa'ilina. Wannan ita ce gabar da ya kamata mu tashi. Suwaye as-sa'ilina? Akwai Qais ibn Kurkum yake cewa sa'altu Ibn Abbas an as-sa'il. Na tambayi Abdullahi dan Abbas cewa wane ne as-sa'il, mai tambaya ko mai roƙo a wannan ayar? Sai Abdullahi bin Abbas ya ce da shi allazi yas'al, wanda haka kawai zai zo ya tambaye ka. To su kuma wannan nau'i biyu ne, akwai wanda ya cancanta, akwai wanda bai cancanta ba. Akwai wanda da yana da kuɗi sai ya tsinci kansa cikin mai lalura da jarrabawa, ko kurumfarsa ta ƙone, wannan dan ya zo ya yi tambaya bai yi haramci ba. Wasu da yawa daga cikin malaman tafsiri sun ce shine allazi yas'al, wanda zai tambaye ka shine wanda ya tsinci kansa cikin wannan matsalar. Ya zo daga Ikrama maula Ibn Abbas ke cewa wasa'ilina shine as-sa'ilu Allazi yas'aluka, wanda zai zo maka har gida ya kwankwasa maka ƙofa ya tambaye ka. To yana da haƙƙi shi ma a cikin dukiyar musulmi, kamar yadda Allah ya ce wa fi amwalihim haqqun lis-sa'il wal ma'ruf. Wannan kaga a cikin suratul Zariyat kenan. Amma a cikin suratul Ma'arij Allah cewa wa fi amwalihim haqqun ma'lumun lis-sa'il wal mahrum. Duk ma'anarsu guda ɗaya ne. Allah ya ce wa fi amwalihim, a cikin dukiyarsu su musulmi, haqqun, akwai wani haƙƙi na musamman da za su fitar, lis-sa'il, ga wanda zai zo ya tambaya, wal mahrum, shi ma as-sa'il din ne, al mahrum din mai tambaya ne, mai buƙata ne, amma shi baya roƙo, ba zai je duk rigima, yana da iffa, ba zai zo ya tambaye ka ba. Kamar yadda Allah ya ce lil fuqara alladhina usiru fi sabilillahi la yastati'una darban fil ardi wala yahsabuhum al-jahilu aghniya'a min at-ta'affuf ta'rifuhum bisimahum. Sai Allah ya ce mi la yas'aluna an-nasa. Kaga lafazin su'al din ya bayyana a ciki. To wannan shine al-mahrum a wannan ayar, wanda ya cancanta, ya kamata shi ma ya ce a bashi, amma ba zai ce a bashi ba. To shi ma yana da haƙƙi a cikin wannan dukiya ta musulmi gabaki ɗaya. Allah ya samu dace. Akwai asar da yake da alaka da wannan ayar, wanda ya zo daga Al-Husayn ibn Ali, yake cewa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce lis-sa'ili haqqun wa in jaa ala farsin. Mai roƙo yana da haƙƙi ko da akan abin hawa ya zo na doki. Yawa wannan zamanin ne mu ce mota, tare da hadisin bai inganta ba, hadisi ne maudu'i, bai da asali. An bayyanta, bai da asali, bai da asali ƙwarai da gaske. Haka ba za a yi aiki da wannan hadisin ba. Amma akwai hadisi da ya zo daga Abdurrahman bin Bujaid an jaddatihi an Ummu Bujaid, wa kanat mimman baya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Wannan kakar tasa tana daga cikin wanda cewa Annabi mubaya'a. Annaha qalat, tazo ta cewa Annabi, ya Rasulullah, ya ma'aikin Allah, innal miskina la yaqumuna ala babi. Tace innal masakina la yaqumuna ala babi. Tace masu buƙata suna tsayawa a ƙofar gidana. Fama ajidu shay'an utiyahum iyyahu, ina rasa abin da zan ɗauka ma in ba su wata rana. Ce za su zo ƙofar gidana su tsaya, amma abin da zan ɗauka in ba su ma ina rasawa. Faqala laha Rasulullah, faqala laha, sai manzon Allah ya ce in lam tajidi illa dhilfan muhraqan fadfa'ihi ilayhi. Ce idan mai roƙo ya zo miki ƙofar gida, baki da abin da kika rasa duk abin da zaki bashi, illa dhilfan, sai kofato. Kun san kofato ko? Illa dhilfan, sai kofato. Shi kansa kofatan muhraqan, wanda yake konanne, wajen gasa shi ko soya shi ko dafa shi ya ƙone kurmus. Annabi ya ce fadfa'ihi ilai, ki ɗauka ki bashi. Kuma wannan hadisi ya inganta. Annabi ya ce ki ɗauka ki bashi. To abin da ya bani mamaki shine Annabi ya ba da wannan ababun misali, amma a yau a cikin al'ummar mu akwai masu cin kofato. Nan kuma Annabi yana ba da misali ne ƙarshen abu ma mara amfani, dan ko malaman hadisi abin da suka faɗa kenan wajen fassara wannan hadisin. Ƙarshen abin da kike ganin ma baya da amfani, iya shi kike da shi, tunda kina son lalle sai kin yi kyauta, to ki ɗauka ki bayar, saboda ke ki kuɓuta kanki da cewa an tambaye ki biki ce a'a ba. Ina fata an fahimci wannan. Wannan shine wajihin da su malamai suka bayar. Wa fir riqabi ya zo daga Sa'id ibn Jubair, ya'ani fikakin riqab. Nan ana magana ne akan yanta bayi, wanda yake da iko zai yanta me baya bawa. Amma yanzu ina muka ga wani bayi? Wannan ayar yanzu ta yi nisa da al'umma tsakani da Allah. In za a shekara 1000 ana wa fir riqabi, kai ina kake da bawa, ni ina nake da bawa. Ina ba ta mai wannan, sai dai kawai ka san ma'anarsa tunda Qur'ani ya ambata. Amma hada hadar bayi wannan ta yi nisa da mutane. Amma Muqatil bin Hayyan yana ganin cewa wa fir riqabi shine humul mukatabuna, su ne waɗanda mai gidansu ko wanda ya mallaki bawa ya ba su dama cewa su je su kawo wani kuɗi, in suka kawo sun yanto, to su ma a ba su dama a yanta su. Haka nan Hassan al-Basri shi ma yake fassarawa. Qala Muqatil bin Sulaiman wa a'ata as-sa'ilina wa fi riqabi, ya ce fa hadha tatawwu'un. Wa aqama as-sala, su tsaida sallah, wa ata az-zaka, su tsaida zakka. Ya zo daga Sa'id ibn Jubair, mun faɗa a wannan surar in buku manta ba, sallah nau'i biyu ce ta zo a wannan surar. Sannan zakka ma nau'i nawa ce?
Biyu ce ta zo a wannan surar. To nan wa aqama salata wa ata zakka, salloli da sallah da aka jera a nan ita ce ta me? Ta wajibin. Zakka din da ta zo ita ma nan ita ce me? Ta wajibin. Amma na baya da muka karanta, duk da an ambace su, to amma su na nafila ake magana. Ya za a yi mu gano a cikin tafsirin? Laysal birra an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriqi wal mi, to ainihin sallah ake nufi. Shi yasa wasu malaman tafsirin suka fassara laysal birra an tuwallu wujuhakum da as-sujud ake nufi a nan. Alqiblar da za su kalla, dan me za su kalle ta? Dan yin sallah. Ina ba ta fahimci wannan. Idan kai magana akan musulmi da aka juyar da su suna a kissar su ta alqibla, kaga ai suna cikin yin sallah ne. Kaga kenan me ake magana a nan? Har yanzu dai sallah ne. Laysal birra an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriqi wal maghrib. Ina ba ta mai wannan. To a nan sallah ake nufi, sallah ne. Malamai da yawa fa ba ƴan kaɗan ba na tafsiri sun tafi a nan bigiran sallah ake nufi. To sai aka ce walakin albirra man amana billahi wal yawmil akhir wal mala'ikati wa menene wal kitab wan nabiyina wa atal mala ala hubbihi dhawil qurba wal yatama wal masakin. Sai aka ce me? Wa ban sabili was sa'ilina wa fil riqabi. Sai aka ce me? Wa aqama sala. Ita ce sallah ta biyu da ta bayyana. An gane wannan? To ina ita kuma dukiya ta bayyana, ita kuma wa atal mala ala hubbihi, shi ma sai ka ci gaba, zawul qurba wal yatama wal masakin, zuwa haka zo me? Wa aqama salata wa ata zaka wa ata zaka. Kaga a nan shi ma wa atal mala ala hubbihi aikin faki ne na dukiya. Haka shi ma wannan nafila kenan. Kaga kenan akwai sallah ta nafila, bayan akwai me? Akwai zakka. Ina ba ta bayyana wannan. Akwai sallah ta nafila, akwai zakka, akwai kuma ta farilla. Akwai zakka ta nafila, akwai zakka ta me? Ta farilla. Duk kuma mun same su ne a ƙarƙashin wannan aya ɗin. Shine wa aqama salata wa ata zakka. Kaga addinin musulunci yana da tsari. Gashi a aya ɗaya mun samu ambatan nafila ta sallah, sannan mun samu ambatan me? Farilla. Sannan mun ambaci me? Nafila ta fitar da ba da haƙƙin dukiya. Sannan kuma mun samu zakka ne ta wajibi da take kan ɗan adam. An gane wannan ko? Shine Sa'id bin Jubair min tariqi Ata bin Dinar yake cewa wa aqama as-sala, abin da ake nufi da tsayi da sallah a wannan, wa atamma as-salata al-maktuba, ya cika sallah ta wajibi. Wa ata az-zaka, ya'ani az-zakati al-mafruda. Ma'ana ta fito ko bata fito ba? Yace zakka ake nufi a nan ta wajibi. Kaga kenan wayancan na sama su ne na nafila, wayannan da aka ambata da ƙarshe su ne na me? Na farilla. Ya zo daga Muqatil bin Hayyan min tariqi Bukair bin Ma'ruf, ya fassara irin yanda Sa'id bin Jubair ya fassara. Muqatil bin Sulaiman shi ma da ya zo wa aqama as-sala ya ce al-maktuba, wa ata az-zaka ya ce wa da az-zakat al-mafruda, shi ma ya fassara da cewa na wajibi din ake nufi. An bayyana wannan? Rabi bin Kulthum yana cewa daga qala li Muslim bin Yasar, inna as-salata salatani wa inna az-zakata zakatani, wallahi innahu lafi kitabillah. Yace sallah da ake nufi a wannan ayar ƙwaya biyu ce, zakka da ake nufi a wannan ayar ƙwaya biyu ne. Yace na rantse da Allah duk suna cikin littafin Allah. Yace idan ka so in aqra alayka bihi, in ka karanta, zan karanta maka da shi a cikin fadan Allah. Sai ce eh, karanta mu. Sai ce fa inna Allah yaqulu fi kitabihi, Ubangiji yana cewa laysal birra an tuwallu wujuhakum ila qawlihi wa atal mala ala hubbihi zawul qurba wal yatama wal masakina wa banas sabili, fa hadha wa ma dunahu tatawwu'un kulluhu. Yace wannan da abin da yake kasansa duk tatawwu'i ne. Wa aqama as-sala ya ce alal faridati, wa ata zaka ya ce fa hatani faridatani, ya ce wa'annan su ne farillai din guda biyu. An bayyana wannan?
Na'am.
Wal mufuna bi ahdihim idza ahadu, da masu cika alƙawarin su in suka yi alƙawari. To wal mufuna bi ahdihim idza ahadu yana da wajihi guda biyu. Wajihi na farko shine alƙawarin da yake tsakanin bawa da Allah da kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fassara ta biyu, wal mufuna bi ahdihim idza ahadu, shine alƙawarin da yake tsakanin bawa da ƴan uwansa bayi.
Ka ɗaukan musu alƙawari da mai cika alƙawarin sa sanda ya ɗaukar wa ƴan uwansa mutane alƙawari. Ina ba ta fahimci wannan. Ya zo daga Abul Aliya ƙarƙashin fassarar wannan ayar, wal mufuna bi ahdihim idza ahadu, qala, ya ce faman a'ta ahadallahi summa naqadahu fallahu yantaqimu minhu. Wanda yawa Allah alƙawari ya walwale bai cika ba, Allah zai damke shi akan wannan alƙawari. Wa man a'ta zimmata rasul nabiy sallallahu alaihi wasallam summa gadara biha fan nabiyyu khasmuhu yawm alqiyama. Wanda ya ɗau alƙawari da sunan annabi kuma ya warware, to annabi zai tattauna da shi, yayi jayayya da shi akan haƙƙin sa ranar gobe kiyama. Wannan sun ce a da ya faru. Mutum zai zo ya ce, kamar annabi yana tura mutane yaƙi ko wani abu, sai a zo a ce za a ƙulla wani alƙawari tsakanin annabi da wannan ƙabilar. Sai wannan wakili na annabi sallallahu alaihi wasallam ce, ni ne wakilin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, na ɗaukan muka kaza kaza da kaza da kaza. Amma idan ya gaba sai ya warware wannan, to annabi zai jayayya da shi akan sunansa da ya sa a ciki. Allah ya kare mu ya tsari. Ina ba ta fahimci wannan. Haka a yau da gobe dan adam zai iya zama wakilin annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a mazaunin sa na musulmi. Ina ba ta fahimci wannan. Kuma idan ya cutar da mutane bayan ya saka annabi a cikin wannan maganar, to lalle ya sani annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya nemi wannan haƙƙin nasa ranar gobe kiyama. Ba ko wanda ya isa annabi ya nemi haƙƙi a gurin sa ya sha. Ko akwai shi? Kaga yana da haɗari kenan. Wal mufuna bi ahdihim idza ahadu, da masu cika alƙawarin su idan suka ɗauki wannan alƙawarin. Haka Abul Aliya yake fassara shi. Ya zo daga Sa'id ibn Jubair yake cewa wal mufuna bi ahdihim idza ahadu fi ma bainahum wa bainan nas. Yace shine alƙawarin da mutum zai ɗauka tsakaninsa da wa? Da mutane. Wa aufu bil ahad innal ahda kana mas'ula. To wannan shine wal mufuna bi ahdihim idza ahadu. Kar ka yadda ka ɗau alƙawari tsakaninka da mutane ka warware, ko ka kulla alƙawari tsakaninka da Allah ka yi mai ka warware. Kar ka yadda kai haka. Wannan yana da haɗari ƙwarai da gaske a rayuwar mutane. Duk abin da kasancewa ka ɗaukar wa Allah alƙawari, to ka cika. Duk abin da kasancewa ka saka sunan Annabi sallallahu alaihi wasallam a ciki, to ka sani ka saka sunan mai girma, mai daraja nan ba ɗaya. Wajibin da yake kanka shine kula da wannan maganar da ka saka annabi a ciki. Ta iya yiwa wata mas'ala ta taso ka ce ai ya annabi ne jagora na. Ina ba ta bayyance wannan. Kuma mu koyarwarsa muke bi. Na muku alƙawari ina kan wannan karantarwa ta manzo Allah ba zan sauka ba. Da haka ku bani amanar ku, ku tafiyar ku. Idan ka warware wannan alƙawarin da ka saka sunan annabi a ciki, wallahi tallahi annabi sai yayi jayayya da kai ranar gobe kiyama. Shine wal mufuna bi ahdihim idza ahadu. Allah ya sa mun fahimta. Fassara ta farko kenan ko? Alƙawarin da yake tsakanin bawa da wa? Da ubangijinsa, ko ya sa sunan annabi ami a cikin wannan alƙawarin. Na biyu kuma ya zamanto tsakaninsa ne da bawa. Da Rabi'u bin Anas da Abul Aliya da Muqatil bin Hayyan da Murra Alhamdani duk haka suke fassara wannan ayar. Har ta Hasan al-Basri haka yake fassara ta. Sai Allah ya ce was-sabirina fil ba'sa'i wad-darra, da masu haƙuri, as-sabirina kenan ko masu juriya. Galibin haƙuri a Qur'ani ya fi zuwa da ma'anar juriya sama da ma'anar haƙuri din. Dan juriya daban, haƙuri daban. Ina ba ta fahimci wannan. To was-sabirina fil ba'sa, da masu tsananin haƙuri da juriya, fil ba'sa, a sanda ake cikin tsananin talauci, wadarra, da kuma sanda ciwo ya kama ka. Ad-darra a nan yana nufin as-suqum ko amrad. Annabi Ayyub ya ce inni masaniyar durru, ba shine ad-darra din ba. To was-sabirina, haƙuri, fil ba'sa, a halin me? Yunwa, talauci. Abdullahi bin Mas'ud yana cewa al-ba'sa al-faqr wad-darra as-suqum, su ne cututtuka. To idan mun ce ad-darra was-sabirina fil ba'sa, dole mutum ya san talauci sai an yi haƙuri tsakani da Allah. Kana gani mutane suna hada-hada, kai babu kai. Ko yanzu kaga kowa ya sha ruwa, ya ɗebi naman kajinsa, ya ɗebi farfesunsa, amma kai kuma kana fama da koko da kosai Ba akwai damuwa ba? To dole sai ka yi haƙuri. Shi yasa aka ce ma wanda suka fi yawa aljanna su ne alfuqara din, saboda haƙurin da suke da talauci. Sai dai mafiya yawan talakawan yau suna kuma rasa ladan haƙuri bu sani ba. Saboda duk sanda kai mita, kai surutu, kai hayaniya, ko kan kaki jure wannan talaucin da kake ciki, to lalle ka rusa ladan haƙurinka. Yanda arziki yake jarrabawa, talauci shi ma menene? Jarrabawa ne. Kowannen su jarrabawa ne. Wani talauci za a bashi bai iya shiga gidan aljanna, amma in dai an bashi kuɗi, a mazanaci da ɗan caca da luwaɗi zai ƙare ya tafi wuta. Da haka akwai hikimar da ta sa aka bar wani a cikin talauci, saboda ƙila talaucin ne zai sa ya iffa ya kame, ba zai yi ɓarnar da za ta kai shi zuwa ga faɗawa jahannama ba. Wani kuma talaucin za a bar shi a ciki ya halaka ya taɓe, ya yi maganganu, ya kushe Allah, ya ci mutuncin Allah, saboda ya ga dan me ma Allah zai shi a talaka, ya tuhumci Allah da wannan, kuma shi wannan ne zai kai shi wuta. Da haka babu wani abu da baya da hikima wajen yin sa. Bari in ba ku misali. Alfaqru, farko dai ba wani wanda zai so talauci, ko ba ka ba? Duk gaba ɗaya sunayen talauci ma babu wanda yake da yabo, abin yabo a ciki. Alfaqru ba daɗi wallahi kalmar, ko? Arrizqu fa yana da daɗi, ko ba daɗi? To amma alfaqr, ko a ce at-taqatir, ko da yaren turanci babu wani suna na talauci da yake da daɗi. Poor man, kaga wannan ai ka san an zage ka, ko ba gaba? Very poor. Ko a takardaka aka sa poor, ka san baka yi abun arziki ba. Poverty, ko ba ka ba ne ba? To duk sunayensa babu. Haka a yaren Hausa ma ba wani suna na talauci na abin yabo. Kinko, ko ba ka ake kiransa ba? Kinko. Sai me? Dagu, ko dagu ne ko dugunu, dai yana daga cikin sunayensa. Zaka ji talauci, fatara, tsiya, kebura. Yauwa, kaji har da kebura. E kame kamaye. Kaga dai tsakani da Allah, Allah ya karaba mu da talauci. Shi yasa suka ce an baya da aboki ma shi ko a hadisi sai kafirci. Abokin talauci ko a hadisi ma shine me? Kafirci. Allahumma inni a'udhu bika min al-kufri wal faqr. Tare aka yi musu abota. Allah ka tsare mu da kafirci da me? Talauci. Talauci bai yi ba tsakani da Allah. Za ga yana rikita lissafin mutum, ya mai da shi wani kala daban-daban. Za ga mutum da yana cikin hai'a, amma in talauci ya dirfafe shi sai ya fita daga hai'a. Da yana da ƙanshin jiki, idan talauci ya shiga cikin lamarinsa sai ya koma wari. Da yana da kyan gani, in talauci ya dira a kansa sai kaga baya da kyan sufa. Talauci yana sa motsin ƙwaƙwalwa. Kaga haka kawai mutum ya dinga ganin yana kalmomin ridda. Idan mutum ya tashi baya da kuɗi sai ya ce wai kamar mu muka zagi sama. To wa zaka zaga a sama? Eh, kaga wannan kalmar malamai sun ƙirga ta a ridda. Ko mutum ya ce yau tashin annabawa muka yi, kaga ya jefa annabawa da me? Da tsiya. Ya jefa annaba da me? Da tsiya, wanda ba a jifan su. Yau mun yi ta tashi zamanin Annabi Shahu, wai zamanin Annabi Shahu tashi kawai ka shafa ka ji ba komai, da haka kawai sai ka kira annaba da shahuna. Duk wannan kalimat ne na didda, kuma talauci shi yake jawo su. Ina ba ta fahimci wannan. An yadda irin al'ummar mu duk wanda yake cikin talauci ko kima ma bai da shi. A gidan kuma sai ka faɗi magana, in kaninka shike da wadata wallahi a saurari ta kaninka, kai kuma ai watsi da taka. Na san mutumin da wallahi an ya fi shekara 10 da an idar da sallah asuba zai ɗau cocula ya dinga haska layi da layi da layi, ya dinga bin gefen kwalta, wai ko da wani Allah ya sa ya yadda kuɗinsa. Talauci ne kadai ba zai sa mutum idan ya tsinci kuɗi sai ya ce Allah ne ya bani, kawai ya mallaka wa kansa. Ba ma ya lissafin menene shari'a ta ce akan abin da yake na tsuntuwa. Da ya tsinta sai ya ce kaga Allah ya aiko min da kuɗi fi sabilillahi ce daga Allah. Ba fa a rubuta a jikin takarda ba, a'a, shi ne yanzu ya bawa kansa fatawa. Sai ya gama kashe kuɗin sai ya zo wata ya same ka a kara makallahu, wallahi ni ne lokaci kaza na tsinci kuɗi, kuma da na tsinci kuɗi sai dai na dai riga dai na kashe kuɗin a kara makallahu, amma dai yanzu ina tambaya me hukuncin Allah akai. Kaga wannan akwai barna ko babu? Duk sharrin talauci ne. Kaga mutum in ya ga bakan leda sai ya zungure ta ta ƙara gaba. Sharrin talauci ne. Sai ya dan ƙara bakar idan mutane kamar ƙwallon ƙafa yake da ita, sai ya ƙara zungura da ta sha kwana sai sauri ya buɗe tsammanin sa kuɗi ne.
Idan ka ji wasiƙar jaki mai muni, wasiƙar jaki mai muni, to wallahi talauci ne yake kawo ta. Aje mutum ya ce yanzu ɗin nan ina zaune kawai sai Allah ya rufe idanun mutane, sai turo mun wata jaka, ni kadai zan dinga ganin ta tana sakowa daga sama, da na buɗe in ga daloli. Kaga ya sa fara samun taɓin hankali. Idan kuna son ku san labarin talauci, ku je ku karanta Muqama Dinariya da Imam al-Hariri ya rubuta. Dan a ƙarshe da ya ziga arziki, ya zo ya ziga talauci, ya bayanin talauci, sai wata kalma da take da haɗari, ya ce laula makhafatallah, ya ce ba don tsoron Allah da nake ba, la qultu jallat qudratuhu. Da ya magana akan kuɗi bayan ya kushe talauci, ya ce kuɗi ƙarfinsa ya kai, ba don tsoron Allah ba da na ce muku da jalala Allah da ƙarfin kuɗi iri ɗaya ce. Haka Hariri ya faɗa, ce ƙarfin Allah da ƙarfin kuɗi yana ne ya haɗa su. Ina ba ta fahimci wannan. Amma ya ce tsoron Allah ya hana shi faɗa, bai faɗa ɗin ba, saboda su suke sa a ji kuɗi ba, suna sa a ji magana ko da ba a shirya jinta ba. Talauci kuma yana sa a toshe kunne in kai magana, saboda baka cancanta a saurare ka ba, ko ba ka ba ne ba? Isa ba yanda za a yi mutane su so su zauna da talauci. Allah ka raba mu da talauci. Ba yi da daɗi fa tsakani da Allah. Kar ka zauna da talauci, ka yi iya ƙoƙarin ka ka samu koda rufin asiri ne. Kuma ba a samun wadata sai an tashi tsayin daka. Ba kowa ne yake arziki a sauƙaƙe ba. Mafiya yawan wanda suke arziki wahala suka sha. Kuma ba a ɗeba tsammani, domin inna rabbaka yabsutu rizqa liman yasha'u wa yaqdir. Ubangijinka ke raba arziki ga wanda ya so, ya hana ga wanda ya so. In ya baka kuma ba wanda ya sai hana. Za ta iya yiwa a rubuta ka a cikin talakawa, amma kyakkyawan niyyarka ta sa a mai da kai mai arziki. Yana faruwa su bisa ka'idar yamhu Allahu ma yasha wa yuthbit ko wa yuthabbit. Ina fata mun bai wannan. Allah ya so sai ya shafe ka, da kai talaka ne, a shafe sunanka kuma a irga ka a cikin masu kuɗi. Shi yasa wallahi wanda ya jahilci Lailatul Qadar yayi asara. Saboda wannan Lailatul Qadarin, Qur'ani ya ba mu labari da sunnan manzo Allah, a ranar Lailatul Qadar ne fa ake raba dukkanin wani arziki. Ana kuma shafe talaka ya zama mai kuɗi a Lailatul Qadari, a irga ka a wannan shekara a cikin wanda za su fanta ba. Da aka taharru Lailatul Qadr, ka iya ƙoƙarin ka kaga an halarci Lailatul Qadar da kai, ana kassama wannan arzikin, ka fito ka ce ya mai arzikin wanda ya fi kowa arziki. Ka san wani da ya gigice, da ya daga hannu ya ce Allah kai ke da kuɗi, kuɗin da ba abin da za ka yi da su. Allah ya ce ni ina son su, kai ba ka son su. Ya ce Allah ka bani abin da ba ka so man, tunda ni ina so. Ina ba ta gane. Allah yana kashe kuɗi ne? Ne zai ya ce to kuma taskokin naka ne, ka san inda kuɗaɗe suke a ɓoye. Ya ce to Allah ni fa na san ba ka son kuɗin nan, kuma ba za ka kashe su ba, amma ni ina so kuma zan kashe. Allah ka bani mana huta ka huta. Ya ce na matsa maka da zuwa, na zo ɗazu, na zo an jima, na zo shekara guda ma ina binka akan ka bani. Allah in ka bani ba zan ƙara zuwa ba. Kaga ba wannan arziki yana da haɗari ko ba da haɗari? Wallahi yana da haɗari. Yana ganin kamar idan Allah ba shi hutawa, ya gaya masa haka Allah yake. To duk wannan yaran nasa da kala addu'ar tasa ɗaya daga cikin sharrin talauci ne. Allah ya raba mu da talauci. An gane wannan ko? Shine alfaqru wadarra kuma shine as-suqum. Da yawa daga cikin malamai kamar irin su Sa'id ibn Jubair da suka zo fassara ad-darra sai suka fassara shi da albala wa shidda, shine tsagwaron bala'i da za a saukar wa mutum, wa shidda da tsanani na rayuwa. To shi kuma idan suka fassara wannan ayar da ad-darra, wannan gaba ta ad-darra shine tsantsar bala'i ko tsagwaron bala'i da za a saukarwa da mutum ya yi haƙuri a kansa, to suna mai da mu zuwa tabarakal ladhi bi yadihi al-mulku wa huwa ala kulli shay'in qadir allazi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Kenan rayuwa ka cokan ɗin ta jarraba ce ko ba jarraba ba ce? Idan ka ɗau wannan ayar kaga kenan ka cokan ɗin rayuwa, fitinar da zaka shiga ta arziki ko fitinar da zaka shiga ta talauci ya zama menene? Jarrabawa ne. To sai ka dawo ka ce Allah ya ce ahasiban nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanu. Dole ka yadda da wannan. Sai ka dawo am hasibtum an tadkhulul jannata walamma ya'tikum masalul ladzina khalaw min qablikum, sai ce me? Massatuhumul ba'sa'u wad-darra'u wa zulzilu hatta yaqula ar-rasul wal ladina amanu ma'ahu menene? Mata nasrullah ala inna nasrallahi qarib. Kaga ƙarƙashin wannan ne Khabbab bin Aratti ya zo ya samu Annabi musnad ya jingina da dastari Ka'aba, ya ce ya Rasulullah, ala ta da ya Rasulullah, ala ta da ulana, ala tantasiru lana, ya ma'aikin Allah, ba za ka roƙa mana Allah, ka roƙa mana nasara Allah ba, wahala da bala'i da muke ciki. Sai Annabi ya ce wanda suke gabanin ku su ma sun shiga jarrabawa a cikin al'amuran da suka shafi bala'i. Da ka kar ɗaya daga cikin mu ya ɗauka ba za a jarraba shi ba. Koma cikin dai Suratul Baqara, Allah ya ce wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal ju'i wa naqsin min al-amwali wal anfus wal thamarat wa bashiris sabirin alladhina idza asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kenan wajibi ne za a jarrabe mu. Dan lafazin wala nabluwannakum abu uku masu ƙarfi ne a nan: Wawul qasmi, lamut tawkid ath-thaqila, lamul qasmi, nun at-tawkid ath-thaqila. Wala nabluwannakum, wallahi tallahi ina ba ku tabbaci, obviously shine a nan gurin wawul qasmi, lamul qasmi, nun at-tawkid ath-thaqila, tabbas ne, hakika ne, ni Ubangiji na rantse sai na jarrabe ku bi shay'in min al-khawfi, da wani abu daga me? Tsoro, wal ju'i, da me? Yunwa, wa naqasin min al amwali, da tawaya a cikin dukiya, wal anfus, da rayukanku, was samarat. Yana da fassara biyu a wajen wasu daga cikin malaman tafsiri. As-samarat, Imam Shafi'i yana fassara shi da mautul aulad, shine mutuwar yara kanana. As-samarat shine kayan amfanin gona ya zama bai albarka ba, ko 'ya'yan itatuwa da kuke siya yau da gobe. Dan shi a wajen Imam Shafi'i ya ce wal nablu wannakum bi shay'in min al-khawfi wal ju'i wa naqsin min al-amwal, sai aka ce me? Wal anfus, da ku manya, was samarat, da yara waɗanda suke adabo kuke tsananin san su, sai Allah ya karɓe su ya ga za ku. Ina ba ta ambaci wannan. Wal anfusi, da karɓar rayuka na yaran ne, na manyan ne, na mace ne ko na namiji ne, was samara, da kuma lalata amfanin gona ya ƙi yin albarka. Sai Allah ya ce me? Wa bashiris sabirina. Kaga an bamanta was sabirina fil ba'sa'i wad darra. Ina ba ta ambaci wannan. Was sabirina, ina fata an gane wannan. To bayan wannan Allah ya ce hunalika tuliyal mu'minuna wa zilzilu zilzalan shadida. To ashe babu makawa, ita rayuwa sai an jarraba mai dan adam a cikin ta, sai an aiko ma wata rana bala'i, ko dai na ciwo, ko na rayuwa, ko na tashin hankali. Kamar yanzu mu a Najeriya duka aka hada muna, akwai typhoid, akwai malaria, ko ba haka ba ne ba? Akwai kuma akwai talaucin ba, gashi nan an kirkiri talauci a Najeriya, muna cikin sa. Tsadar man fetur, ko tsadar hauhawar farashi, lalacewar dala, tashin goron zabina na farashin al'amura. Kaga wannan shine me? Wasabirina fil ba'sa'i wadarra'i, kuma typhoid da malaria. Ma'ana ta fito ko ba ta fito ba? Haji wani mai wa'azi mai azumi ya ce wai ga ulcer. Ina ba ta mai wannan. To a nan kaga wannan aya tana magana da abu uku kenan idan ka fassara shi da Najeriya. Wasabirina, mu talakawan Najeriya kenan. Da me za mu yi haƙuri? Alfil ba'sa'i wal me wadarra. Kenan ku yi haƙuri, duk wannan halin da kuke ciki Allah yana rarrashin ku. Akwai ranar da za ku ji daɗi. Da wa'annan shugabannin sun so ko ba su so ba, Allah zai kawo ranar da sai an ji daɗi a Najeriya. Ana ta maganar security ba dare ba rana, kullum magana ake ya za a samar da security. Ai ɗaya daga cikin hanyoyin samar da security shine ɗan adam a bashi abinci. Ina ba ta bai wannan. Allazi at'amahum min ju'in wa amanahum. To kaga kenan ashe abinci shi ma dangi ne na security. Da al'umma da za a tarwatsa ta, mai Allah yake mata? Azaqaha Allahu libasal ju'i wal khawf. Abu biyu ne ake fara tarwatsa barazanarsa: alju, a jefa mutane yunwa, wal khawf, sai a cire musu aminci, a sa musu tsoro. To an tarwatsa al'umma, ta gama tashi daga aiki kenan. Abu biyu kuma ake dawo mata da shi, ana dawo mata da shi, shikenan ta dawo cikin me? Allazi at'amahum min wa amanahum min. Shine kawai abin da zai da zarar an bawa al'umma abinci suka ci suka koci, za su yi tunani mai kyau, za su yi rayuwa mai kyau, sai kuma a sama musu security. Wannan fa Qur'ani ne yake ba mu labari.
Was-sabirina fil ba'sa'i wad-darra'i. An gane wannan ko? To shine malamai duk suka kawo wayannan ma'anonin suka fassara mana da shi. Dahhak bin Muzahim yana cewa wasabirina fil ba'sa'i wad-darra, al-ba'sa ya fassara shi da al-faqr, wad-darra ya fassara shi da al-mard, kamar yadda muka faɗa a wannan. Al-Hasan al-Basri min tariqi Abbad bin Mansur yana cewa al-ba'sa shine al-bala, duk wani dangi na bala'i. Ad-darra ya ce hadhihi al-amrad wal-ju, ya ce shine al-amrad, cututtuka, walju da yunwa, duk yana ƙarƙashin wad-darra. Ina ba ta mun wannan. Duk masu cututtuka ne. Ita kanta yunwa ma ba ciwo bace ba a lokaci guda. Eh, in ma ka ce alju'u kadai, ita kanta tana haifar da yunwa, tana haifar da kamfar ciki da rashin abinci da rashin sukuni. Sannan a lokaci guda kuma in ta samu sukuni a jikinka sai ta haifar ma da cututtuka kala daban-daban. Ina ba ta fahimci wannan. Allah ya kare mu ya tsare. An gane wannan ko? Sai Allah ya ce wahinal ba'as. Menene ma'anar wahinal ba'as? Abdullahi bin Mas'ud yake cewa hinal ba'si qala hinal qital. A yayin me? A yayin yaki. Suna da haƙuri da juriya lokacin da yaki ya gumurzu, bugawa tai bugawa. Kaga wannan irin su Bara ibn Malik kenan. Bara ibn Malik wanda sai da na Umar ya ce kar ku bashi jagorancin runduna domin shi gidauniya ne na halaka. Kaje ka duba suwarin min hayati sahaba ka gani. Siriri ne lange-lange, baya da kauri, amma sai bala'i a wajen yaki. Kuma sadauki ne, sannan yana da rantsuwa tsakaninsa da Allah, law aqsama ala Allah la abarra. Da zai rantse da Allah sai Allah ya cika rantsuwarsa. Sun ce shi Bara ibn Malik idan yaki ya kaure, bala'i ya bala'i, to inda ya fi musiba nan yake sha'awa. Inda dakarun arna suka jiza dandazo, to shi nan yake so a haɗa aje a kurmushi, dan ya san aka gama da manyan shegu to ƙananan kurmushe su kawai za a yi. Da aka yi sai ya zo ya samu sahabbai da suke ji da ƙarfi, ya ce ku zo mu ƙulla alƙawari, mu fasa zuciyar waɗannan, mu je mu kaso suwana da suwane, sai mu dawo. Idan aka danna aka tafi, wallahi maza da yawa baya suke yowa, amma shi sai ya cika wannan alƙawarin ya je ya dawo. Ba za ka gane jarumtarsa ba sai an baka kissarsa a lokacin da ake ƙoƙarin a shiga gidan gonan Musailamatul Kazzab. Shi ne ba wanda aka yi majaujawa da shi, ya hau ya kama katanga ya jira ya je buɗe ƙofa ya dawo. Yanzu ina irin wannan maza? Wallahi babu, tsakani da Allah ba shine magana ta gaskiya, babu. Ko akwai? Wallahi babu. A wancan lokacin ne ake da tabbacin akwai mutum ɗaya da idan yana tsaye, malaman da suka yi rubutu na jarumai sun kawo, suka ce akwai mazajen da an gamsu idan dai suna tsaye da takobi, ba shan mata su za ka yi ba, to in kun kai cikin Kano za su karar da ku, saboda imani da ƙarfi. Daga ciki suna sa Sayyidina Ali a ciki, wasu ma suna irga Abu Aswadu Du'ali a ciki, waɗanda in dai suna tsaye kawai Allah ya musu lamunin ba za ka iya cin musu ba, saboda ƙarfi da Allah ya ba su. Ina fata an fahimci wannan. Wannan kuma zai bayyana maka yaya ƙarfin Annabi Muhammad yake idan waɗannan su ne sahabban Annabi Muhammad. Yaya ƙarfin Annabi yake, wanda sai da na Alim da kansa yake cewa in yaƙi ya yaƙi me muke yi? Yace bayansa muke dawowa. Malamai suka ce jaruman gaske su ne suke tsayawa ɓangaren dama saitinsa da ɓangaren dama saitinsa, sai kuma wasu su zauna daga bayansa. Salawatu rabbi wa salamu alaihi. Duk duniya musulmai su ne ƙarshen jarumai. Duniya ce ta wani irin sauyi, sai muka zama wasu abubuwa daban. Amma wayannan in suka ga mutuwa sha'awar inda take suke yi. To dama menene zai kasara al'umma? Hubbud duniya wa karahiyatul maut. Allah ka tsare mu ka kare mu.
Amin.
Kuma fa yanzu ya kamata tsakani da Allah mu dawo mu dinga jin wannan jarumtar ba a zukatan mu ba. Haka kawai wai wani mutum ɗaya tare kawai, wai da kai da shi da wukarsa kawai, ƴar wukarsa ya karɓe ma waya yi gaba. Daga kai sai shi, ba fa su biyu ba su uku ba. Haba man, da Allah ka dan gwada kwanjin kamara. Ha. Ha? Annabi ya ce man qutila dula ahlihi fa huwa mai shahid.
Sai ka gaskata wannan maganar. Kawai mutum ya hauro ma gida shi kadai, ya zo ya ce zai keta alfarmar iyalinka kuma ya tafi. Kai kuma me kake yi? Haba, wallahi kuskure ne. Wani abun fa tsakani da Allah mun gaya wa kanmu mu ragwaye ne, shi yasa muke tafiya a zunan me ragwaye. Kuma sannan ku gane, ba wannan gaggar jikin ce ba take faɗa ba, zuciya ce. Zuciya ta fi ƙarfi sama da gangan jiki. Saboda ka gane, in ka taro mutum ka ɓata masa rai ya harzuka, za ka sha mamakin yadda zai da mai ƙarfi. To amma mu kullum baya muke yi, kullum baya muke. Kawai ma a san ma mutane ba sa san ai maganar yaƙi saboda tsorata mutane da aka yi. Wani ba ma ya san ai maganar akwai ƴan maza ko baya so. Sai an yi maganar Sayyidina Ali, kai Sayyidina Ali yana da ƙarfi. To kai kuma ba daidai ba ne tsakani da Allah. Dole sai mun yi exercise. Dole addinin musulunci addini ne na riyadiyat, na riyada. Dole sai an motsa jiki, an zauna cikin shiri. Duk inda aka ganka a san kai misali ne na addinin musulunci. Allah ya ba mu ikon gyara wannan. Amma nan gaskiya ya yi baya sosai a cikin mutane, kuma yan fim sun taimaka. Saboda ɗan fim zai zo ya bi fulawa da gudu, ya zagayo ta, ya gota yarinya ta shilla, ta je su ƙara kewayewa a kuma zage tubali, sai mutane da yawa suka ɗauka, sai kuma a ce mai wai jarumi. Ko ba gaba ne ba? Yawa, to amma har ƙwara ma aftan India ko akalla zai je kashe boss, amma aftan mu nan shi ba ya kashe kowa. Allah ya sauƙi. Bara'u ibn Azib, Allah ya masa rahama. Bara'u ibn Malik, mashina fa, ruwaya biyu ne, mashina, mashi, an san mashi ko? Da aka rasa yadda za a haura katangan Musailama fa, cewa a jera mashi, zai zo da gudu ya hau, sai a wulla mashi ya kama katangar. To ka auna ka gani yaya tsayin katangar yake. Kuma ya zo da gudu ya taka wannan mashin ya ɗane katangar. Idan ka ji dubunnan mutanen da suke gadin wannan katangar da ƙofar, a nan ne za ka san cewa waya za a yi ma ɗan adam ya irin wannan tunanin a yau. Kuma ya dira ya kashe adadi mai yawa, har suka soke wannan hannun nasa ya shanye. A hakan ya kuma buɗe wa musulmai ƙofa suka shigo, aka kashe Musailamatul Kazzab. Abubuwan gaskiya ba iri ɗaya ba ne kwata-kwata. Al'umma ɗin duk ta sauya, ta sauya. Wahin albas, Sufyan Sauri yana cewa alqital shine a yayin yaki. To kaga nan ana magana ar-rijal kenan, ana magana ne wasabirina fil ba'sa'i wal mai wad-darra. Kaga nan ana magana ne akan akhlaqur rijal, ɗabi'un me ɗan maza. Ina ba ta fahimci wannan. To mu dawo ayar: laysa albirra an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriq wal maghrib walakin albirra man amana billah. Nan man amana billah ana magana akan arkanul islam, haka ne? Man amana billahi wal yawmil akhir wal mala'ikati wal kitabi. Al-kitab a nan ismun ne lil jins, me yake nunawa? Al-kutub, duk littattafan da Allah ya saukar. Wan nabiyina, kaga rukunin imani da me arkanul islam ya tabbata ko bai ba? Arkanul iman kai sai guda ɗaya ne babu, an tu'mina bil qadari khairihi. Shine muka ce mu je mu nemo shi a wata ayar. A wace aya muka faɗa wancan satin, wancan darasin? Inna kulla shay'in khalaqnahu bi qadar, shine cikashin guda shida, an gama da babu sa a Qur'ani kenan. To wa atal mala ala hubbihi, kaga ya shafi me? Nafila zawil. To tunda nafila ne, daga wa'atal mala ala hubbihi kuma, idan can ka ce shine arkanul iman, daga wa'atal mala ala hubbihi suka ce al ihsanu ne alal khalq, kyautata wa dan adam. Kuma yanzu ayar za ta fara magana. An fahimci wannan ko? Kyautatawa dan adam. Shi sa Allah ya ce wa atal mala ala hubbihi dhawil qurba wal yatama wal masakina wa banas sabili was sa'ilina wa fir riqabi. Nan yanzu ana magana akan me? Kyautatawa dan adam. Wa aqama salata wa ata zakata, shi kuma nan ana magana akan me? Arkanul islam, manyan daga cikin su. Wanda sai na baka ne ce wanda ya raba tsakanin sallah da zakka mai za mu yaƙe shi. To wannan shi kuma daidai wannan gabar abin da yake magana kenan.
Wal mufuna bi ahdihim idza ahadu, alaƙar bawa da bayi da alaƙar bawa da Allah shi kuma yake magana nan. Wasabirina fil ba'sa'i wad darra, shi kuma yana yin bayani ne akan ɗabi'un ƴan maza na ƙwarai. Duk ɗabi'ar da zaka karanta daga wasabirina, to ɗabi'a ake ta miji, ba a maganar mata a nan. Wasabirina fil ba'sa'i wad darra'i wa hinal ba's, duk yanzu nan magana ake ta me? Shaja'a, jarumta. Laysa shadid bi sur'a, innama shadid allazi me yamliku nafsahu inda al-ghadab. Kaga Asabar din kenan ya bayyana. Ina ba ta an fahimci wannan. Shine wasabirina fil me? Fil ba'sa, masu juriyar talauci, su zama suna da ifa, suna da kamewa, tare da haka kuma za su fita su nema abin da za su ci. Wadarra, da masu juriya yayin ciwo ko yayin da suke cikin halin yunwa, ba za su wulaƙanta kansu ba, ba za ta je ta yi zina ba dan yunwa wai ita ce ta makure ta, ta je ta yi zina. To yunwa ta makure ki, kin je kin yi zina, sai mu tambaye ki, sanda zaki zinar yunwa bata hana ki yin zinar ba? Har yanzu kenan biki ji yunwa ba. Ina ba ta fahimci wannan. Shine oh fil ba'sa'i wad darra wa hina al ba's. To sai Allah ya ce ulaika allazina sadaqu, wa'annan su ne suka gazgata Allah gazgatawa ta gaske, su ne aka gamsu da imaninsu. Duk wanda ya tattara wannan anwa na birri din, na nagarta din da aka faɗa, na alkhairi mai tarin yawa, na abin da aka faɗa, kaga an samu mai akhlaqur rijal, an samu al-ibadat, an samu wannan kyautata wa dan adam, an samu kyautata alaka tsakanin bawa da Allah, an samu jarumta a cikin al'amuran yau da gobe na rayuwa. To Allah ya ce in mutum ya riƙe haka, ya tabbata haka, sai Allah ya ce ulaiikal ladzina sadaqu, wa'annan su ne wa'anda suka gazgata Allah, suka yadda da Allah hakikanin yadda. Sai aka ce me? Wa ula'ika humul muttaqun. Kuma dai aka bayan an ba su stamping na gasgata Allah, sai aka ƙara musu stamping na biyu, kambu ne wanda baya da na biyu. Aka ce waɗannan su ne waɗanda suke da takawa. Kenan duk abin da muka karanta daga farko a wannan ayar zuwa wannan gabar, dukkaninsu ayyukan takawa ne. In mutum baya da takawa ba zai iya yin waɗannan ayyukan ba. Takawa ita ce za ta injiniyarin ɗinsa wajen ya tabbata akan waɗannan ayyukan da yake. Malam, sai Allah ya ce mai a gaba.
يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم القصاص في القتلى، الحر بالحر والعبد بالعبد والأنثى بالأنثى، فمن عفي له من أخيه شيء فاتباع بالمعروف وأداء إليه بإحسان، ذلك تخفيف من ربكم ورحمة، فمن اعتدى بعد ذلك فله عذاب أليم.
Ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku wanda kuka yi imani, kutiba alaikumul qisasu, an wajabta muku ramako, fil qatla, ga waɗanda aka kashe muku. Asalin wannan yana da tarihi guda biyu da malaman tafsiri suke mayarwa. Tarihinsa na farko, a lokacin jahiliya idan aka kashe mutum, aka kashe masa ɗan uwa, to abu ɗaya yake yi. Idan yanzu aka kashe masa mace, sai ya ce to shi da namiji zai rama. Kaga a ka'ida ya kamata mace aka kashe, kai ma ka kashe me, amma sai su ce ba su yadda ba, domin matarmu da aka kashe ta fi maza a cikin ku daraja. Ina ba ta bayyana wannan. Wasu sun ce Yahudawan Banu Nadir da Banu Qainuqa su ne suka yi wannan adawar a tsakaninsu. Wasu malaman tafsirin haka suka faɗa. Wasu suka ce a'a, jahilan Larabawa haka suka yi ada, cewa idan aka yi mutum kisan kai, kamar idan yanzu aka kashe maka ɗa, sai ka ce to ai dole sai dai a nemo maza kuma guda biyu, saboda ɗanmu ya fi ku daraja da kima da falala, da haka jinin ɗanmu daidai yake da jinin maza guda biyu a cikin ku. To shine sai Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku wanda kuka yi imani, kutiba alaikumul qisasu, an wajabta muku yin qisasi, fil qatla, a cikin abin da aka kashe muku na rai. Ina ba ta ambanci wannan. Fil qatla, a cikin abin da aka kashe muku na rai. Shine Sa'id ibn Jubair yake cewa fil qatla a nan iza kana amdan, idan fa ana nufin idan ya zama da gangan aka yi kisan kai.
To idan kuma kisan kai da gangan ne, yaya ake yin kisasinsa? Kisan kai idan ya kama da gangan, hanyar ramuwarsa guda uku ne. A shari'a hanyar ramuwarsa guda nawa ne? Guda uku ne. Hanya ta farko shine a kashe wanda ya kisa. A yi me? A kashe wanda ya kisa. Hanya ta biyu shine karɓar diya. An bayyanta? Su ma'abota iyalan wannan familinsa, danginsa za su iya cewa, ha ba Allah ce wa man qutila mazluman faqad ja'alna li walihi me sultana fala yusrif fil qatl. Iko na ya za a yanzu da wancan yana gawa, yana da ƴan uwansa. Shi yasa malamai suka ce ga kadiyar da alƙali ba ruwansa a cikinsa, gwamnati ma ba ruwanta a ciki. Ina ba ta fahimci wannan. Allah ya riga ya gaya mana masu haƙƙi shine faqad ja'alna li walihi sultana. Wanda suke da cikakken iko a nan shine danginsa. Hanya ta uku shine yafiya. Na farko shine me? Rama kisan. Na biyu shine karɓan me? Diya. Na uku shine me? Yafiya. To ga wani misali, ya kashe musu dan uwa, sai suka zo suka ce to, aka ce to za a kai, suka ce ai su ba za so a kashe, amma za a biya su me? Diya. Yayi koda kuskure ba koda amdan din ne, su kawai a yanzu kar a kashe shi, ci gaba da rayuwa, amma ya ba mu diya. Diya din kuma shine raƙumi 100. Raƙumi nawa? 100 shine ran mutum ɗaya. Raƙuma 100 yanzu suka wuce shine ya daidai da ranka. Ƙosassu lafiyayyu ba ramammu ba. Ina ba za mu bai wannan. To bari ku ji wata hikima ta shari'ar musulunci. Yanzu duk dangin mamaci suka ce su kam wallahi sai an kashe wanda ya kashe musu dan uwa. Sai dan mamacin ne za su ya ce a shi ya yadda a ba da diyya. Wanne za a ɗauka? Eh? Ban ji ba. Ban ji ba. Ta nan za a ɗauka diya. Eh, saboda musulunci baya son kwararar da jini. Ba kishirwar a zubar da jinin mutane yake da shi ba. In sun kai su 1000 ya saba ya ce shi gaskiya yana ganin a ba da diya, yana ɗan cikin yanayi. Tunda shi dai wancan Allah ya sa ya riga ya mutu. Ko yaya? Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa. A babu ɗan abin da za a babu, ko a irga a nemo raƙuma 100 in dai suna da shi, ko ka san shi ma wajen biyan diyyar ba wai kai da kai kisan kan ɗan khata'an ne, ba kai da kai kisan kan kake biyan diyyar ba, danginka ne za su haɗu su tara kuɗi su biya. Ina ba ta bayyance wannan. Me za a yi yanzu? Sai a biya diyya. To a nan ne kotu ita kuma sai ta tsallako ta ce a'a, yana da haƙƙi, kuma abin da shari'a ta rinjayar shine karɓar yanzu mai diyya, tunda ya ce yana so a ba da diyya, shikenan sai a ɗauki diyya a biya. Ina ba ta fahimci wannan. To shine Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu kutiba alaikumul qisasu fil qatl. An gane wannan ko? Muqatil ibn Sulaiman ya bi ra'ayin Sa'id ibn Jubair sai ce idza kada abna. To al-hurru bil mai bil hurri, sai musulunci ya gyara musu sai ce al-hurru bil ɗa, idan ya kashe ɗa me za a yi? Ɗa da ɗa ne, mana ‘yantacce da ‘yantacce. Wala abdu bil abdi, bawa ma idan ya kashe mai bawa, bawa za a kashe. Wal unsa bil unsa, ‘yan mace ta kashe mai mace, ba za a ce to ita wannan macen bai daraja ba ce, ko daga ƙabila ku ba mu maza guda biyu shine ko namiji guda ɗaya shine ya daidai da ran wannan, ba daidai ba ne. Akwai haɗari a ce za a tafi akan wannan tsarin. Shi yasa daga baya shari'a sai ta zo ma gaba ɗaya ta canja tsarin. Wannan ɗin yana nan, za mu zo goben Allah yadda mai magana almuslimuna tatakafa'u dima'uhum, za mu yi magana akan wannan. Amma kaga shari'a ta daidaita al'amura gaba ɗaya, ta ce Allah ya ce wa katabna alaihim fiha, sai ce me? Annan nafsa bin nafsi wal aina bil aini wal anfa bil anfi wal udhna bil udhni, sai aka ce me?
Was-sinna bis-sinni wal juruha qisas, faman tasaddaqa bihi fa huwa kaffaratan. Kaga musulunci sai dawo ce Allah ya wajabta cewa annan nafsa bin nafs. Idan namiji ya kashe me? A to yanzu idan mutum ya kashe matarsa, ya za a yi? Eh, sai a kashe shi, tunda annan nafsa bin. Amma wasu malamai sun ce sai ya ba, sai an dan kawo diya. Wallahi akwai cikon diya. Za mu warware wannan mas'alolin duk gaba ɗaya. Wal aina bil, in ka soke idan mutum sai a yi mai, sai a soke maka ido. Idan ka gutsire mutum mai aljada, ka gutsire masa hanci, kai ma me za a yi? Gutsire ma hanci. Wal juruha, kai har ata daunuka da za mutum zai ji wa rauni, kisasi, akwai kisasi a cikin su. Amma Allah ya ce wanda ya kyauta da hancinsa ko ya kyauta da kunnensa, ya ce ya bayar sadaka, ya haƙura, ko ba ka ba ne ba? Allah ya ce to yana da ladan kafara. Kenan mutum zai iya cewa ya yi me? Ya yafi. An gane wannan ko? Wal untha bil unsa, haka ne? Faman ufiya lahu min akhihi shay'un, ya za mu fassara nan? Faman ufiya lahu min akhihi shay, wanda dan uwansa ya masa afuwa na abin da ya kashe. Faman ufiya, na afuwa kenan, min akhi, faman ufiya lahu min akhihi shay, wanda ya yafe wani abu daga wajen dan uwansa. Sai malamai suka ce wannan ya tabbatar da kisan kai ba kafirci ba ne ba. Kai da ka kashe mutum, gashi har yanzu Qur'ani yana cewa wanda aka yafe masa kisan da yawa dan uwansa. Kenan har yanzu wanda ka kashe musulmin na menene? Dan uwanka ne. To tunda aka ce dan uwanka ne, ya nuna addinin ku ɗaya, duk da kai ta'addanci. Ina ba ta bayyana wannan. Malamai suka kafa hujja da wannan ibarar, ya nuna wanda ya kisan kai ba kafiri ba ne ba. Dan an ce faman ufiya lahu min me? Min akihi, wanda aka yi masa afuwar ya kashe dan uwansa, fattiba'un bil ma'ruf. To yayi afuwar, amma an ce zai ba da diya. Yanzu an fasa a kashe shi, afuwa ne ko ba afuwa ba ne? Amma zai ba da me? Diya. To shikenan, mun yafe kashe mana dan uwa da kai, to ba za mu kashe ka ba, amma ka ba mu diya. To shine Allah ya ce fattiba'un bil ma'ruf. To a daidai wannan lokacin sai ku bi shi wajen karɓar diya ɗin da kyautatawa. Kar ku ce to yanzu nan fa za ka ba mu diya, in ba ka ba mu kashe ka. Kaga mun fasa abuwa ɗin kenan. A sai kuma ku ba shi lokaci. To kai kuma da za a baka lokaci, sai Qur'ani ya ce wa ada'un ilaihi, to ka dawo ka ba da wannan diya ɗin cikin kyautatawa da mutuntawa. Ina ba ta binci wannan. Kaga Qur'ani cikin me? Cikin hikima ya raba gaddama da musu tsakanin mutane. Kamar lokacin da wani Bayahude da yake ban annabi bashi ya zo ya ci kwalar annabi, sai da na Umar ya zara takobi zai fille masa kai. Sai annabi ya ce dakata ya Umar, ba haka ake yi ba. Ni ka ku kai mun nasiha cewa in biya shi bashin sa, shi kuma kai masa nasiha cewa ba haka ake karɓar bashi ba. Wa kazalika ja'alnakum ummatan wasata. Kuma shi wannan da ya zo karɓar bashi lokaci bai ba, haƙƙin annabi ya shiga. Amma tare da haka annabi ya ce ai inna li sahibul haqq maqal, mai haƙƙi yana da damar da zai magana. Haka ba haka zaka ka zo ka ce bai kyauta ba ka hau kansa ko ka kashe shi, ba haka ake yi ba Yakuba. A ni da na karɓar masa kuɗi, kamar nasiha ka ce ga yanda ya kamata yi, shi kuma ka koya masa a yanda ake zuwa a karɓi mai bashi. To wannan Qur'anin irin wannan usuluban tai. Faman ufiya lahu min akhihi shay'un, wanda aka yafe masa wani abu na kisan kai da yawa dan uwansa, me zai faru? Fattiba'un bil ma'ruf. Tare da an yafe masa, yanzu diya tana nan ko ba ta nan? Bari ku ji, diyan nan dole ne fa, duk da sun yafe. Ina ba ta fahimci wannan. Zai ba da ne wannan diya din. To amma yanzu abin da shari'a take kiran su wajen su karɓi diya shine fattiba'un bil ma'ruf, su ba hanyar da za su karɓa ta kyautatawa, kar su matsanta masa nan take, ko su bashi kwana 5 ko sati ɗaya, a bashi gwargwadon istita'a sai biya wannan diya din. Shi kuma da zai bayar wa ada'un ilayhi bi isan, kai ya tarwatsa kuɗin ko ya wulaƙanta kuɗin ko ya ma gudu. Ina ba ta fahimci wannan.
A'a, yayin da zai biya wannan, ana buƙatar shi ma ya nuna mutuntaka da kyautatawa. Ina ba ta fahimci wannan. Sai Allah ya ce mai a gaba? Sai ya ce zalika takhfifun min rabbikum wa rahma. Wannan sauƙi ne daga wajen ubanku kuma daga wajen Ubangijinku da jin kai. Anan Abdullahi bin Abbas, cikin ruwayar da ta zo a cikin Sahih Bukhari, sai ya ce kun san wanda sauƙi muka samu har Allah yake mana shelarsa a wannan gabar? Ya ce da Yahudu idan aka yi kisan kai babu maganar diya, kawai in dai ka kashe, me za a yi? Kwantsame ka kai ma za a yi. Amma mu kuma sai aka ce me? Bayan kwantsamewa akwai me? Wata mafita, ita ce me? Diya. Shine Allah ya ce zalika takhfifun min rabbikum wa rahma. Wannan sauƙi ne daga wajen Ubangijinku da me? Da jin kai. Famani itada ba'da zalika, amma wanda ya ƙetare iyaka bayan haka. Me ake nufi famani itada? Ya ta'addanci ba'da zalika, bayan me kenan? Bayan an, a'a, ba kisa ba, bayan an yi maganar diya, an ɗauki kuma diya an baka, kuma sai ka zagaye ka kashe wancan da ya biya diya ɗin. Ina ba ta fahimci wannan. Shine famani itada ba'da zalika, sai Allah ya ce mai falahu azabun alim, yana da azaba mai radadi. Kenan bai kamata ka karɓi diya a gefe guda kuma ka je ka kashe wanda ka karɓi diya a hannunsa ba. Ya zama mai kenan? Ta'addanci. Allah yadda za mu ƙara muraji'ar wannan ayar in Allah ya kai mu gobe, saboda na zo da bayanin fuqaha da magabata da maganganun irin su Ibn Qudama da wanda suka tafi ra'ayi irin su Sayyidina Abubakar, Umar, Usman da Zaid da Ibn Zubair da manya-manyan dai magabata da suka tafi akan haddin cewa la yuqtalul hurr bil ab, da wa'annan masail din suna da yawa, na rubuto su, sai mu tattauna akan su in Allah ya kai mu gobe. Abinda muka karanta daidai Allah karɓa mana, abin da muka kuskure Allah fi mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.